Barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah, ka tausaya wa bayinka. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Batutuwa da dama shirin ya ƙunsa.
Fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, saurayina ne fa ya rinjaye ni.
Kin sai ba kowane ɗa namiji ne zai dinga biya mace buƙatar ta irin na wani biki ko wani abu. Dole za ta baka wani abu ne kama da zaka bata abin da kake so ne.
Ba iya su kenan ba, akwai ci gaban fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai lafiyar jarirai da dausayin ma'aurata. Ku dai ku dakace mu. Marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice za mu fara daga bakin Maryam Ahmad Alin Manzo.
Hukumomi a ƙasar nan sun gargaɗi 'yan ƙasa da su guji yin tafiye-tafiye zuwa ƙasar Uganda daga yanzu har zuwa wani lokaci, matuƙar tafiyar bata zama dole ba, saboda fargabar fuskantar sake ɓarkewar cutar Ebola da ake tunanin sake shigowa da ita daga ƙasar Uganda. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce an samu barazanar ɓarkewar cutar ne sakamakon yawan zirga-zirgar fasinjoji da ake samu tsakanin ƙasar nan da ƙasar ta Uganda da kuma cuɗanyar fasinjojin mabambantan ƙasashe guda biyu, musamman a filayen jiragen sama. A don haka ta ce tuni ta riga ta ɗauki matakan shirin ko ta kwana don daƙile ta da zarar ta ɓarke ɗin. Hukumomin babban birnin tarayya Abuja a ƙasar nan sun shawarci mazauna birnin da su saka kyamarorin tsaro a gidajensu domin sauƙaƙa wa gwamnati magance matsalar tsaron da ƙasar nan ke fuskanta. A wata sanarwa da babban daraktan hukumar fasaha da sadarwa a Abuja Muhammad Sule ya fitar, ta ce hukumomin birnin sun bayar da shawarar ne a yayin wani zama da aka gudanar a Abuja, taron ƙarƙashin jagorancin babban sakataren birnin tarayyar Mrs. Olusade Adesola, wanda ya wakilci ministan tarayya Malam Muhammad Bello, ya samu halartar manyan sakatarorin hukumomin birnin daban-daban. Lauyan nan mai zaman kansa a nan Kano, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ya ce ba wani tanadi da doka ta yi don yin shari'a tsakanin mutum da dabba. Baristan ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake tsokaci kan janye karar da wata bafulatana ta yi a gaban kotu dangane da zargin wata kazar gidan gona da ta barar mata da langar man shanu. Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
Sannu Maryama. Da haka ne za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba kan yadda wani magidanci ya yi zargin cewa matarsa ta kai ƙararsa kotu ne kan ya sauwaƙe mata saboda kawai ya yi mata kishiya. Ta bakin jakadiya Radiya Halabu Sani.
Banda abinka 'yan samari, ai abin a bayyane yake, namiji ba mace ba, Allah ya shirye ka kai da masu hali irin naka, sako daga Sadiqa Ƙofar Na'isa. Namiji da sa kayan mata, Allah ya sa mu dace, sako daga Fatima Ɗorayi Ƙarama. Haba baiwar Allah, saboda zai ƙara miki abokiyar zama shine zaki kai shi kotu, ki tuna Annabi ne ya ce a yi mata huɗu idan da hali, sako daga Harisu Idris Rano. Gaskiya ina bayan ka, ya kamata ka je ka samo zankaɗeɗiyar amaryarka ka aura, sako daga Amina Isa Inuwa. Kai jama'a, wannan rayuwa, Allah ya kawo mana ƙarshen rabuwar aure a Kano, amin. Ke dai ki nazari, sako daga Yusuf Sarkin Matasa 'yan Kusa.
An gaida Radiya. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan ɗabi'ar nan da wasu yawancin mutane a wannan zamani suke yi na yin plan A da B, wato dai in hagu ta ƙiya sai a koma fannin dama, kama daga kasuwanci, soyayya da karatu da dai sauransu, duk dai a wani ɓangaren na samarwa kai mafita, wato dai a raba ƙafa idan hagun ta ƙiya to dama, idan ba hagun ba to a daman. Wannan lamari dai yana neman zama ruwan dare ga duniya, domin kuwa wani magidanci da jakadiyar Suda Khadija Isaac Muhammad ta zanta da shi ya ce shi fa ko a gidansa raba kafar yake yi.
A ci abinci da kaza, gobe da nama, jibi da balangu, gata in babu sai in je sai in sayo mata kokumba. Kin gane, in hagu ta ki a koma dama. Yau ina da shi, gobe da shi, haka ne. Kai hagu kai dama, haka ne. Yau a ji daɗi, gobe a sha wahala, haka tsari.
Wannan shine gida biyu maganin gobara. A ɓangaren kasuwanci da al'amuran yau da kullum kuwa, wasu sukan raba kafan Tunda dama ai kama damisa sa'a ne.
Gaskiya dai alhamdulillah, sana'a ba irin wacce mu ba ma yi, tunda kin ga ana siyasa kuma ana ma aikin gwamnati, alhamdulillah. Kuma kowane dai program ya taso irin dai na SMC din na harkar music menene duk muna yi gaskiya. Irin yan sana'u ma na gida ana irin yan kulle-kulle na mata na gidan nan dan dai a dogara da kai.
Let's say yanzu sai kake sai da balangu, in yaƙi si ba season ɗinsa ba ne, sai ka tafi ka sai da kankana. Kin gane? Kakan kalli wasu abubuwa ko da yaushe ka ga cewa in wannan lokacin su abin wannan lokacin ya wuce, sai ka dawo zamani.
Ita kuwa jakadiyar Sudajar Mahmud Umar ta jiyo ra'ayoyin wasu mutane a kan batun.
Wancan wanda ni dan auren wanda aka ce da auren ita bata iya soyayya ba, ita kuma wancan da nake bi ta fi so na ne, ta fi riƙe ni hannu bibbiyu ba kamar wancan ba.
Shi wancan na ajiye shi ne saboda zan aure shi, su kuma wa'annan suna ɗan rage min, shi baya sakan min akan idan suna bani, shi ma suna taimaka mai ta wani ɓangaren.
Gaskiya dalilan da yasa nake raba kafa, kin san su mata wani lokacin idan wacce nake so zan aura, kin ga akwai lokacin da za ta ɓata min rai, in ji gaba ɗaya zuciyata ma in na ganta ma zuciyata tana ta farfasa. To ita kuma waccan zaki ga yawanci wacce ba za ka aure ta ba, za ga akwai lafiya iya soyayya, kuma ba tabbacin ba aure ta, kin ga wannan soyayya da suke ba shedan ne fa, wallahi akwai iya soyayya, zaki ga tana ba farin ciki da nishaɗi har Allah ya sa ka samu nutsuwa ka kwantar da hankalinka ka ji ka huce da waccan ɗin, in ya so kin ga sai ka ɗan dawo wajen waccan ɗin sai a samu a ɗan.
Amma an gara addinin Musulunci malamai sun yi ƙarin haske kan shin akwai raba ƙafar da ta halatta da kuma wacce bata halatta ba, da Malam Ali ɗan Abba ɗauke da bayanin.
Ya halatta mutum ya nemi wato auren mata guda biyu kuma a ɗaura masa aure tare da guda biyu, wannan shari'a ta riga ta amince. Idan aiki ne wanda kuma za a yi shi wannan da safe zai je ko wannan da yamma, kowanne ya riga ya bambanta, wannan babu wani matsala, ba za a kira shi a matsayin raba kafa ba. To amma idan ya zama na cewar akwai siga ta yaudara, a tafi ana neman wannan sannan kuma wannan ita ma kuma an rufa kuma ana neman ta, ko kuma da tunanin duk inda ta faɗi sha ne, to wannan baya daga cikin abin da ya kamata a ce musulmi ya yi. Wannan yana daga cikin hanya ta ha'inci da kuma zalunci.
Allah ya sanya a mizani malam. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Yanzu haka dai wani ɗan sanda na can kwance a gadon asibiti biyo bayan dukansa da wani mutum da yaransa suka yi masa jina-jina don jin ci gaban labarin da ma wani gajakada Abubakar Sabo.
Mutumin mai suna Aminu Umar da ke zaune a kan titin zuwa Haɗeja an zargi cewa ya yi amfani da 'yan bangar siyasarsa wajen lakaɗawa ɗan sandan dukan wuce kima. Da fari dai, ɗan sandan mai suna Inspector Adamu Isa yana aiki ne a sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, wato CID. An kuma tura shi ne zuwa gidan wancan mutumi domin ya gayyato shi biyo bayan ƙorafi da wani mutum mai suna Rabi ɗan Batte a kansa kan cewar ya ba shi kuɗi wuri na guga wuri har naira 400,000 kan ya wuce masa gaba domin a bashi bashi a gwamnatin tarayya na naira miliyan 100 tun a shekarar da ta gabata ta 2021. Sai dai haka wa lokacin da ya korafin a wurin 'yan sanda ba amo ba labari, wato dai ba 400,000 babu kuma bashi na naira miliyan 100. Daga bisani dai 'yan sanda sun cike masa takardar tuhuma guda biyu, inda ta farkon ke nuna cewa ana tuhumarsa da laifin cin amana da cuta wanda suka saba da sashi na 203 da na 206 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. Takardar tuhuma ta biyu kuwa tana ɗauke ne da tuhumar gwajin ƙarfi da kuma kai farmaki sai dakatar da ma'aikaci yayin gudanar da aikinsa da kuma gujewa jami'an tsaro, laifukan da suka saba da sashi na 165 da na 166 da kuma na 306 sai kuma sashi na 330 na kundin tafikar da shari'ar musulunci ta jihar Kano. An dai gurfanar da shi ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotu wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala ya karanta masa ƙunshin tuhumar sai ya musa. A nan ne kotun ta sanya ranar 6 ga watan 12 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don ci gaba, ta kuma yi umarnin da a tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali. Sai dai lauyansa mai suna A. Umar ya roƙi a sanya shi a hannun beli. Kotu ta sa ranar Laraban nan ta 2 ga wannan wata na 11 don yin nazari akan batun belin.
An kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Abba Aliyu Abdullahi Kabara, don saba masa sabon matsugunin da kotun ta masa a gidan ajiya da gyaran halin. Ita kuwa kotun majisiri mai lamba 23 da ke zamanta a Noman's Land, ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Usman Atana, ta sanya ranar 23 ga wannan wata na 11 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don yanke hukunci a kan shari'an nan da 'yan sanda suka gurfanar da wani mutum mai suna Saniya Ubici bisa tuhumar cin amana da cuta da kuma ba da takardar bogi ta hanyar jinginar da wani sto a kasuwar Dawanau, wanda kuma yana ɗaya daga cikin dukiyar rabon gadon 'yan uwansa. Tun da fari dai 'yan uwansa ne suke ƙararsa kan cewar ya jinginar musu da gadonsu da suka gada a wajen mahaifinsu na wancan sto ba kuma tare da izininsu ba. Jami'in kotun Sila Inusa Beli ya karanta masa ƙunshin tuhumar ya kuma fassara masa, nan take ya amsa laifinsa. Kotun dai ta sanya wannan Talata domin sake gabatar da shi, sai dai lauyansa Sande Olomaran ya gabatarwa da kotun takardar shaidar cewar ba shi da lafiya, yana gadon asibiti, inda yake roƙo kotun da ta ba su wata ranar, har kuma ta sanya waccan rana ta 23 ga wannan wata don yanke hukunci. Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, sanda ƙoƙari Baba Habu. Da haka kuma za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sakamakon ɓullar cutar mura tsuntsaye a jihar Delta da wasu ɓangaren na Turai, ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Kano na kira ga masu kiwon tsuntsaye cewar su yi gaggawar ɗaukan mataki na kariya a gonakinsu domin kare gonakinsu daga kamuwa daga cutar mura tsuntsaye. Da zaran masu kiwon tsuntsaye suka lura da mace-mace barkatai ko alamun mura mara jin magani, to sai su yi maza su garzaya asibitin dabbobi na Gwale ko mafi kusa ko kuma sashin gona na ƙananan hukumomi mafi kusa da su domin kai rahoto. Sanarwa daga ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa za mu je ga tsohuwar ɗabi'ar nan da wasu daga cikin iyaye kan yi na kai yara aikatau, wai a ƙoƙarin su na rage wasu nauyin yaran nasu da suka kasa ɗauka, duk da cewar su ne a haƙusi hakan. Wanda dai wasu daga cikin iyayen suna kai ‘ya'yan nasu aikatau ɗin ne don su nemo abin duniya, kuɗin da za su yi mata kayan ɗaki idan aurenta ya tashi, wanda kuma wasu lokutan suke fuskantar ƙalubale kala-kala. Jakadiyar Suda Maimuna Zirƙalan Shitu ta haɗa rahoto a kan batun.
Ba tun yanzu ba dai ake faɗakar da iyaye tare da kiraye-kiraye kan kai 'ya'yansu aikatau, waɗanda a wasu lokutan yakan zama sanadiyyar daƙile ci gaban rayuwarsu.
Gaskiya ba a gaya min inda za a kawo ni ba. Kawai dai an ce min zan zo birni, zan yi aiki, sannan zan yi kuɗi, zan taimaki 'yan uwana da 'yan gidanmu. Haka dai aka ce mani.
Batun bai tsaya iya haka ba, domin wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta ta bayyana mana yadda take ɗauko yaran tare da raba su a gidan aikatau ɗin.
Gidajen masu neman waɗanda suke so a yi musu aiki, suna so a kai musu mai aiki. Inda ake so a kai mai aiki, ɓata kuɗin suke, wasu tara musu ake, sai za su tafi sai a haɗa a ba su kuɗin su su tafi wa da iyayensu. Wasu kuma iyayen ne suke zuwa su karɓi kuɗin da kansu.
Kasancewa abin ya shafi tarbiyya da kuma haƙƙi da Allah ya ɗora wa iyaye akan 'ya'yansu a mahanga ta addinin Musulunci, ya sanya muka tuntuɓi limamin masallacin Juma'a da ke Jami'ul Hayyul Qayyum da ke Rigafada, Malam Umar Yunus.
Saboda haka lallai ilalla ana kira ga su iyaye, musamman a wannan zamanin da suke haifar gida su basu a titi ko su kai su aikatau ko su wulaƙanta su su a abin da ɗinsu. Dan adam ginin Allah ne, kuma Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adam, mu mun girmama dan adam kuma mun ɗauke shi a tudu da ruwa. Saboda haka babu wanda zai wulaƙanta dan adam Allah ta'ala ya ƙyale shi, ballanta na dan da mutum ya haifa a cikin sa ya watsi da shi ya wulaƙanta shi, ko shakka babu Allah ba zai wannan ba, ba zai ba wannan ba.
To kowa dai ya sha kiɗa kuɗinsa ya bayar, da fatan iyaye za a sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku, domin idan yaran sun zama wani abu, ku ne da alfahari. Maimuna Zurƙannan Shitu, Baba Suda.
Allah ya sa Maimuna. A nan kuma wata matashiya ce da aka yi zargin ta ƙware wajen shaye-shaye ta ce ta tuba ta ba Allah bayan fuskantar cewa hanyar ba za ta ɓulle mata ba, tunda dama tun da fari saurayinta ne ya koya mata. Jakadiyar Suda Halima Adam Ahmad ta yi duba kan matsalar shaye-shayen na 'ya'ya mata har ma da yadda matashiyar ta tuba.
Matashiyar ta bayyana soyayyar da take yi wa saurayinta ya jawo ta fara shaye-shaye domin ba za ta iya jure ganinsa a halin maye shi kaɗai ba, wanda su yi su biyu.
Gaskiya abin da yasa na fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, saurayina ne farko ya nuna min yana son haka ya rinjaye ni. Farko ya nuna min yana so in fara irin shaye-shaye haka, sai na nuna mai ni ba na so, sai ya fushi da ni. To gaskiya saboda son da nake masa ban iya bari ya fushi.
A kan batun dai mun ji ra'ayoyin mata, shin za su iya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
To gaskiya kallon da nake musu, wasu damuwa ce take sanya su haka, wasu kuma ƙawaye, a sanadiyar ƙawaye, wasu kuma irin kamar dai a ce rashin kula na iyaye kenan. Shawarar da zan ba su, su daina shaye-shaye saboda shaye-shaye bai kamata ba.
Wasu kuma irin masu kula yawa-yawan kula wancan saurayin, kula wancan saurayin. To idan kar wata ta samu wanda irin tana son sa haka, kuma ya zo ya kai ta ga hanyar da ba daidai ba, ta fara shaye-shaye.
Tunda al'amari ne na soyayya, shin samarin za su iya auren matar da take ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Na bani da ra'ayin auren mace mai shaye-shaye, saboda yaya za ta iya tana shaye-shaye za ta zo ta tarbiyyantar da 'ya'yana? Ai kenan idan na auri mai shaye-shaye, kaga ya tabbatar da cewa kenan 'ya'yana ma irin abin da za su yi kenan, domin tarbiyya uwa ita ke da kaso 90 cikin 100 na tarbiyya. Kaga idan ya zama na cewa na auri mace mai shaye-shaye.
Auren irin wa'annan matan za su iya ɓata ma tarbiyyar 'ya'yanka, kuma auren su matsala ne. Saboda 'ya'yana idan suka fita za a yi musu kallon mahaifiyarsu tana shaye-shaye, za a ringa wannan ɗinsu a waje, kuma zai iya jawo musu mummunan tabo.
Kan haka ne muka jiyo daga bakin Dr. Aminu Shehu Ibrahim, babban likitan da ke aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano.
Duk wani abu da yake sa maye ko yake fidda mutum daga cikin hayyacinsa, ƙwaƙwalwa yake zuwa. Ƙwaƙwalwa kuma ita ce mutum, idan ta taɓi mutum ya taɓu. Bambancin mu da dabbobi kenan. Ko ba ta ma komai ba, idan ya kasance ba za ka iya rayuwa ba sai da wani ƙwaya, to ka shiga uku. Maganin kada a yi kada a fara, kuma mutum ya kiyaye da bibiyar wanda suke amfani da shi, saboda zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Kowa ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ma ya sani. Halima Adam Ahmad, Baba Suda.
Wannan batu haka yake, sannan Ali Dubu. Ita kuwa jakadiyar Suda Hafsat Sani Isa ta yi duba ne akan yadda kyauta take kasancewa a yanzu a tsakanin wasu samari da 'yan matan, wanda a wasu lokutan ake yin ta neman suna ko kuma irin kyautar nan ta na yi maka nima sai ka yi min.
Ita dai kyautar da samari kan yi wa 'yan mata a wani lokaci a iya cewa neman suna ko neman shiga, wanda ko ba a so su don soyayya ba, a so su don abin duniyarsu. A zantawar mu da wani saurayi ya bayyana cewa yanayin soyayyar ne ya koma ba ni in baka.
Kin sai ba kowane ɗa namiji ne zai dinga biya mace buƙatar ta irin na wani biki ko wani abu. Dole za ta baka wani abu ne kama da zaka bata abin da kake so ne. Dole ba ni gishirin baka man dan tsakanin kai da ita. Ta san tun kana shan wahala kana cewa kai wannan asarar da kake fa ta yi yawa, zaka ce ba za ka fanshi a wani wajen.
Shi kuma wani matashi cewa ba zai iya yin soyayyar bani in baka da budurwarsa ba.
Ni gaskiya bana wannan layin samarin, saboda ni duk abin da zan wa budurwata ko in ne mata ne domin ina son ta, watakila wata ran baka sani ba za ta iya zama matarka. Kin ga irin wannan ba dacewa ba ne ka je dan za ka yarinya anko ka ce sai ka kai wata buƙata ka kai ma tema, sakamakon kana da kanne, kana da yan uwa kai ma. Kuma kin ga yayin da kake irin nuna wannan buƙatar taka, yayin da ta kasance kuma in kaddara kai ta ce matarka, kin ga ba ta taɓa yadda da kai ba, za ku dinga zaman zargi.
Mun zanta da 'yan mata mabambanta ra'ayi.
Kawai idan yana biya min buƙatata, ni ma gaskiya zan ringa biya mai buƙatarsa.
Gaskiya ba na ciki. Dan ba zan iya cewa saboda kana biya min buƙatuna dai haka, kana min kaza, kana siyan anko, kana ban kuɗi, kana kaza, gaskiya ba zan iya ba, ba na cikin wa'annan 'yan matan gaskiya.
Saboda me? In ina son kuɗi zai ɗauka ya bani, sannan duk abin da nake nema yana bani. Shi yasa why not in biya mai buƙatarsa kuwa.
Su ma iyaye na da abin faɗa tunda abin ya shafi tarbiyya.
Tabbaci hakikan ka gaya ma yarinyarka ainihin cewar wane da yake zuwa wurinki kina son shi, zaki aure shi, maganar farko kenan. In har iyayen sun yadda cewa eh lallai mu ne muka ba shi dama ya dinga zuwa wajen wannan yarinya, to kin ga an samu tushe. Kaga duk abin da ya faru, to tabbaci hakikan mu iyaye mun sani, amma tun ran gini tun ran zane, to tun farko ya kamata mu mu sani, to inda ake hawa ta nan ake sauka.
Farko dai ya kasance duk shiga da fice na 'yarka kana bibiya, kana ganewa.
Ma'amalarta da mutane ko samarin ma duk dai kana sa ido kana gani. Da zarar ka ga abin da ba daidai ba, kamar irin tambaye-tambayen nan da ba shi da amfani a gurin samari, zaka dakatar da yaro, zaka ce masa a'a, wannan ba tarbiyya ba ce ba.
Kaucewa tsarin da ake yi na addini da al'adu ya taka rawa wajen gurɓata wasu samari da 'yan mata. Hafsat Sani Isa, Baba Suda.
Allah ya sa mu dace, kuma shi dai mutunci madara ne. Da haka kuma za mu je ga ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai da sada ku da zakadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan yadda jikin jariri yake canza kala.
Sannan abu na gaba kuma akwai abin da ake kira cyanosis, wannan kuma jikin yaro zai kalan bulu-bulu, musamman hannu da leɓuka da tafin kafa zai yi kalan bulu-bulu. Wannan alama kenan yaro yana buƙatan iska na oxygen. To shi ma da ka an lura da wannan ya kamata a hanzarta a je a kai yaro asibiti. To bayan wannan kuma akwai yaran da ake haifa da wani guri a jikinsu yayi patch baki haka, wani guri patch baki ko ɗan kaɗan ko babba, kamar manya ana cewa a Hausance maybe ana cewa ko tawada Allah, ko kuma sun zo da wani rubutu dai ko wani abu a jiki. To shi ma wannan kala kala ne, akwai wanda ba shi da matsala kwata kwata, yaro zai girma da shi ba wani abu, amma akwai wanda yake tattare da wasu abubuwan daban yake da matsala. So ya kamata da ka an gani shi ma a hanzarta a kai yaro asibiti.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Sabra. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga ci gaban fanninmu na dausayin ma'aurata da sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa. Malama gare ki.
Wata mata mai yalwataccen hali ta auri wani ɗan kasuwa, sai Allah ya buɗa masa, ya yalwata masa kasuwancinsa, sai ya siya mata kayan ado masu yawan gaske. Sai wasu kwanaki masu tsanani suka zo musu, wanda sai da kasuwancin sai ya tafi daga farkonsa har ƙarshensa, ma'ana ya rasa komai da komai nasa, babu abin da ya rage sai ɗan kaɗan. Sai matar tashi ta ba shi dukkan abubuwan da ta mallaka na gold, wanda ta zo da su daga gidansu da wanda mijinta ya bata. Sai ya kasance yana juya kuɗin kayan adon nata har ta kai ya tsaya da ƙafarsa. Wannan ita ce ɗabi'a kuma da hali na mata masu nagarta. Gwargwadon abin da za mu kawo muku kenan a cikin waɗannan nasihohi. Sunana Hadiza Balanta ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Allah ya sanya waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da aka shirin Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya katsayi shine jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada handa ku, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Aisha Shehu kamar da ragawa ta nake cewa Allah ya kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu